Ka ce ba su taɓa haɗuwa ba sai yanzu. To a ina ne suka haɗu da har suka yi soyayyar har ta kai ta kawo ta yaudare shi?
Ba gari ɗaya suke ba, mu muna Kaduna, su kuma suna Katsina. Da Hassan da Halima sun haɗu a social media ne a Facebook. Kamar yadda ya bani labari, ta ce masa ya koya mata ta yadda za ta goge shafinta a Facebook, ya ce bai iya ba. Amma ta bari ya tambayi wanda yake yi, ta yadda in aka faɗa masa zai koya mata. Daga nan soyayyarsu ta fara, abu kamar wasa, har suka dawo WhatsApp suka ci gaba da magana. Kullum sai sun yi waya, wani lokacin kuma video call. Sai da ta kai idan Halima ba ta da lafiya yana jin alamun hakan a jikinsa.
Kin ji abin da Malam Hamza ya faɗa?
Eh, na ji.
Shin haka ne?
Wasu haka ne, wasu kuma ba haka ba ne.
Kotu bayani take so.
Ban yaudari Hassan ba, kuma ban juya masa baya ba. Ban yi wasa da zuciyarsa ba, ƙaddara ce ta fi ƙarfina, kuma ba yanda zan yi, shi yasa.
Amma a cikin maƙaryata kina sahun farko.
Idan a sahun maƙaryata na zo a sahun farko, kai kuma a sahun masharanta a na nawa ka zo?
Oda, oda.
Soyayya, soyayya. Soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya.
Malam Awalu, kafin mu shiga cikin shari'ar nan tamu ta yau, waɗanne saƙonni ne kake ɗauke da su akan teburinka?
To, akwai saƙonni ya mai shari'a, ka san ba a rasa nono a harka.
Na'am.
Masu kan turo saƙonni dangane da ra'ayinsa akan ita wannan kotu.
Masha
Bari mu duba mu gani.
Malam Awal, ka karanto mana su, idan kuma suna da yawa sai ka zazzaɓa wanda ya sa takaita.
Akwai sako na farko wanda yake cewa, sunana Hamida Sa'id, na rubuta wannan sako ne domin na jinjina wa kotun soyayya bisa ƙoƙarin da take wajen ƙwato wanda aka zalunta a soyayya haƙƙinsu.
Masha Allah.
Ni ma da zan samu dama da na zo na gabatar da ƙorafi na da irin cin amana da yankan ƙaunar da aka yi min da sunan soyayya. Tabbas akwai mutane da yawa suna ɓoyewa a bayan soyayya don su cika manufarsu. Ta ce ta bar mu lafiya.
Muna godiya, Hamida Sa'id. Na san duk inda kike kina bibiyan shirinmu. Kotun soyayya a shirye take ga duk lokacin da mutum yake buƙatar adalci. Malam Auwalu, ci gaba.
Sako na gaba ya fito ne daga wata mai suna Muhinat Sale, wadda ta ce tana neman shawara daga wannan kotu mai albarka domin tun kafin ta aiki. Sorry. Sako na gaba ya fito ne daga wata mai suna Muhinat Sale, wadda ta ce tana neman shawara daga wannan kotu mai albarka tun kafin ta aikata abin da zuciyarta take raya mata. To fa. Ta ce cousin sister ɗinta ce daga zuwa wajenta zaman jego sai ta aure mata miji.
To fa.
Kuma ta sa ya sake ta, ya aure ta. Wani sashi na zuciyarta yana cewa ta kashe su duka. Saboda haka tana jiran amsar masu girma masu shari'a akan yadda za ta kasance.
Ki haƙuri, malamin Muhinat. Ba a rama laifi da laifi, kuma sannan zafi da zafi ba sa haɗuwa waje ɗaya. Idan kina da hali, ki zo ki shigar da ƙara, mu kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu kwato miki hakkinki. Malam Awal, ina ganin waɗannan saƙonnin nan sun isa, za mu zanduma a cikin shari'ar mu ta gaba.
To masu kallo, kamar yadda masu shari'a suka buƙata, shari'ar da za mu saurara ta gaba ita ce shari'ar da Hamza Sani ya shigar, wanda yake kalubalantar wata matashiya mai suna Halima Muktar Wadda ya ce ta rugurguza rayuwar ɗan uwansa, ƙaninsa, kuma a kansa ne ya garzayo domin ya kawo wannan ƙara kotu don a bi wa ɗan uwan nasa haƙƙi. Cikin shari'a da ya kawo, ya ce har dalilin Halima Muktar ɗan uwansa ya samu taɓin hankali, wanda sakamakon soyayya da sadaukarwa da abubuwa da yawa da ƙanin nasa ya wa ita wannan baiwa Allah ya sa ya samu wannan taɓin hankali. Saboda haka ya zo wannan kotu domin a ƙwatar wa ɗan uwansa haƙƙi. Ya masu girma masu shari'a, wannan ita ce shari'a mu ta gaba.
To masha Allah.
Ina barku lafiya.
Masha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara abin da ya tara mu a nan yau. Hamza Sani, za ka iya faɗa kotu me yasa kake ƙarar Halima?
Na zo ne domin nema masa adalci, kuma sai da na tabbatar da cewa zan samu. Saboda ban zo nan ba sai da aka tabbatar min da kotun soyayya. Igiya ce wacce take fyaɗe duk wani wanda ya ci amanar soyayya. Kuma sannan ina bibiyar duk wani cases ɗinku a social media. Hakan ne ya sa nake tabbatar da za a yi min adalci a kan ƙarar da na shigar.
Wannan gaskiya ne, wannan kotun ba ta nuna ɓangaranci ko kuma nuna wariya. Ko da mutum ne shigar da ƙara kuma kotu ta same shi da laifi, to ba za mu lamunta ba, kotu za ta hukunta shi bisa ga hujjoji da dogaro da aka gabatar mata.
Na gode ya mai girma mai shari'a da yaƙinin adalci.
Malam Hamza, ko za ka iya faɗa mana abin da ya same shi, ko haka aka haife shi?
Ba haka aka haife shi ba, ya kamu da wannan larurar ne saboda sanadin soyayya. Wannan ita ce azzalumar da ta canja wa rayuwar shi alƙibla. Ita ce sanadin da ya kasance a cikin wannan halin. Shigarta cikin rayuwarsa ta zame mishi masifa.
Malam Hamza, wannan kotun wajen kwantar da tarzoma ne ba ta da ita ba. Ka san irin kalmomi da za ka ringa amfani da shi akan wanda ake ƙara.
A yi haƙuri ya mai girma mai shari'a, zuciya ta ce ta hasala. Wato ba komai nake tunawa ba, face rayuwar shi ta baya. Allah sarki, rayuwa ce mai tsafta mai cike da kyawawan burika. Abin da ya faru da shi ya zame min izina. Na fahimci rayuwar shi akwai wasu mutane da ya zama na datti a tare da shi. Na kuma fahimci rayuwarmu wasu mutane kamar datti ne da aka zuba a cikin ruwa.
Ba wannan ne ya kawo mu ba. Me yasa yake yin haka?
Duk tsawon lokacin da suka ɗauka suna soyayya, bai taɓa ganin ta ido da ido ba sai yau.
Ka ji wata soyayya iska.
Gaskiya ni ma dai ban taɓa ganin abin da ya ɗaure min kai irin haka ba.
To wai taya ma zai bari ya haukace akan soyayya da wadda bai taɓa gani ba? To a ina ma suka haɗu?
Oho masa, mu dai ci gaba da sauraron yadda za ta kaya.
Idan kuka sake magana alhali ko ana cikin tsakiyar shari'a, don kotu za ta iya hukunta ku. Ka ce ba su taɓa haɗuwa ba sai yanzu. To a ina ne suka haɗu da har suka yi soyayyar har ta kai ta kawo ta yaudare shi?
Ba gari ɗaya suke ba, mu muna Kaduna, su kuma suna Katsina. Da Hassan da Halima sun haɗu a social media ne a Facebook. Kamar yadda ya bani labari, ta ce masa ya koya mata ta yadda za ta goge shafinta a Facebook, ya ce bai iya ba. Amma ta bari ya tambayi wanda yake yi ta yadda in aka faɗa masa zai koya mata. Daga nan soyayyarsu ta fara abu kamar wasa har suka dawo WhatsApp suka ci gaba da magana. Kullum sai sun yi waya, wani lokacin kuma video call. Sai da ta kai idan Halima ba ta da lafiya yana jin alamun hakan a jikinsa. Ya gama yarda da ita kuma ya gama tsara rayuwar shi da ita ba tare da ya san kuma tana da wanda take so ba. Yaudara mafi girma, mafi ciwo, takaici kuma da baƙin ciki. Ya sadaukar da abubuwa da yawa, sadaukarwa mafi tsada.
Wace irin sadaukarwa ne kake magana cewa ya mata?
Sadaukarwa mafi tsada ita ce sadaukarwar da ya yi na sadaukar da rayuwarsa domin ya same ta. Bayan lokaci da kuɗaɗe da yake kashewa na yi mata hidima. Ya biya mata kuɗin kammala makaranta wato WAEC, saboda ta faɗa masa a gida ba za a iya biya mata kuɗin ba saboda hidindimun suna da yawa. Shi ne ya biya mata kuɗin jarabawar a lokacin ba shi da kuɗi, wayarsa ya siyar ya biya mata. Ya mai girma mai shari'a, a hanyar dawowa daga wajenta har kidnapping ɗin shi aka yi.
Sai da aka biya kuɗin fansa har naira 900,000 domin aka sake shi. Ya sha wahala sosai a hannunsu har sai da ya ciwo tamkar zai mutu.
Shekarar su nawa tare suna soyayya?
Shekara 4. A wannan shekara 4n ya je Katsina har sau 18, amma ko sau ɗaya bai samu ganinta ba.
So 18?
Eh, ya mai girma mai shari'a.
Wato a duk wannan shekaru waɗannan da suka yi suna soyayya, shi Hassan ɗin bai taɓa ji cewa ya kamata ya tafi Katsina domin ya je ya ga masoyiyarsa ba? Masu iya magana suna cewa garin masoyi baya nisa. Kuma idan soyayya ta yi zurfi, wahala baya zama sanadin rabuwa sai dai kaddara. So 18 kuma ko so ɗaya bai haɗu da ita ba? To me yake hana su haɗuwar to?
Ita take ƙirƙirar matsalar da zai sa ba za su haɗu ba.
Kamar wace matsala kenan?
Ranar da ya fara zuwa Katsina wajenta, bayan sun yi magana da ita zai zo, ta sani. Nan ya ringa kiranta a waya, wayarta a kashe, kwanansa 3 haka ya haƙura kuma ya dawo. Bayan ya dawo ne take kiran shi, take ba shi uzurin dalilin da ya sa ba su haɗu ba a ranar. Ya mai girma mai shari'a, take faɗa mishi cewa wai an yi musu rasuwa ne kuma suka tafi ƙauye. Don haka garin da suka je ta ce mishi ba network, ta bi duk hanyar da za ta same shi ko ba ta same shi ba. Da yake bai kawo komai a ran shi ba, ya yi mata uzuri saboda darajar soyayya. Wataƙila don ita mace ce ta farko da ya fara so a rayuwarsa. Shi ya sa ya kasa gane soyayyar gaskiya, ya yi zurfi a soyayya a rayuwarsa. Ba tare da ya yi la'akari a soyayya yanzu ba a miƙa wuya ba. Saboda idan aka sare shi kenan an gama da kai.
Bayan nan kuma sai me ya faru?
A ƙaddarar haɗuwa da ita ne ya haɗu da ƙaddararsa saboda ita har sai da 'yan sanda suka kama shi ba tare da ya aikata wani laifi ba a rayuwarsa.
Kamar ya jami'in tsaro za su kama shi? Dama jami'an tsaro suna kama mutum ba tare da ya yi laifi ba?
Ya mai girma mai shari'a, abin da ya faru shine otal ɗin da ya kama matsakaicin otal ne, ashe 'yan sanda suna zuwa patrol otal ɗin. Saboda sun ce masu laifi suna zuwa otal ɗin su fake. Shi kuma ba ɗan gari ba ne, bai san komai ba game da otal ɗin. Ya nuna musu international passport ɗin shi. Duk da a waya ya nuna musu, ya manta komai a gida nashi domin yana sauri. Duk da ya nuna musu komi, amma suka ƙi yarda da shi suka tafi da shi har sai da ya kwana ɗaya a sel.
Wacce hujja ne kake da ita da za ta tabbatar cewa Halima ta yaudari Hassan?
Hujjoji suna da yawa, domin na tarkata komai tun farkon fara maganata, domin na lissafo jigajigan tun farkon maganata. Ni a ganina duk wanda ya ce yana son ka ya tarkata komai da za ka nuna cewa kana son shi. Duk wanda ya ce yana son ka, tukwicin da za ka yi mishi kai ma ka nuna kana son shi. Sannan abu mafi muni ya sa damuwa tafi ƙarfin ƙwaƙwalwar shi har ya zauce ya zama haka. Dalili kuwa ya ji an saka ranar aurenta da wani ba da shi ba. Hasali ma ba ta taɓa gaya mishi cewa akwai wanda yake neman aurenta ba. Yanzu haka bikinta da wanda za ta aura saura sati ɗaya. Yayin da take farin ciki na sauyin rayuwar da za ta samu, mu kuma a lokacin muke baƙin ciki na halin da ɗan uwanmu yake ciki. Ya mai girma mai shari'a, laifin shi ɗaya kuskuren son da ya yi mata.
Ita ta faɗa masa cewa an saka mata rana?
Ya mai girma mai shari'a, shi ya gano haka da kanshi.
Ta yaya?
Da aka ce ramin ƙarya ƙurarre ne, tabbas ba a yi ƙarya ba. Saboda duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. Ya saka wani aibi a status ɗinsa na wani taro da zai je Katsina. Sai ta tura mishi da hoton wani ta ce mishi yayanta ne shi ma zai je wajen taron. Wannan hoton da ta tura shi ne garmar da duk ta tono wani abu da ta ɓoye. Shi ya kawo ƙarshen duk wani ƙulle-ƙullen da take yi. Wanda ta kira da yayanta shi ya tabbatar da cewa abokin yayanta ne. Bayan mun faɗa masa komai, ya ba mu haƙuri ya tabbatar mana da cewa bikinta saura sati ɗaya. Ya mai girma mai shari'a, tun da ɗan uwana ya ji wannan labarin ya rasa hankalinsa gaba ɗaya. Ba mu da wani aiki face nema masa magani. Takaicin abin Ya sa na shigar da ƙara domin ba za ta ci bilis ba.
Ya Halima, Halima, Halima.
Zauna.
Ya Halima, Halima, Halima.
Awal.
Ya mai shari'a.
A kai Hassan ɗakin baƙi ya samu ya huta.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce.
Kin ji abin da Malam Hamza ya faɗa?
Eh, na ji.
Shin haka ne?
Wasu haka ne, wasu kuma ba haka ba ne.
Kotu bayani take so.
Ban yaudari Hassan ba, kuma ban juya masa baya ba. Ban yi wasa da zuciyarsa ba, ƙaddara ce tafi ƙarfina, kuma ba yanda zan yi, shi yasa.
Amma a cikin maƙaryata kina sahun farko.
Idan a sahun maƙaryata na zo a sahun farko, kai kuma a sahun masharanta a na nawa ka zo?
Oda, oda. Malam Hamza, sabar wannan kotun shine mutum ya yi magana ba sa hale masa ba. Saboda haka ka kiyaye kanka, domin ko idan ka sake kotu za ta iya cin tararka.
Tuba nake ya mai girma mai shari'a.
Ya kamata ka san cewa kotu ba wajen sa'insa ba ne, waje ne na sasanta al'amari wanda ya danganci soyayya da kuma aure, waɗanda ya haɗu da cin amana ko kuma yaudara. Da gaske ne bawan Allah nan ya zo wajenki daga Kaduna har Katsina so 18, amma ko so ɗaya ki kasa bashi dama ya ganki?
Tausaya ma juna, soyayya.
Ke ake saurare, Halimatu.
Masoya, a riƙe soyayya.
Eh, da gaske ne.
Da gaske fa kika ce so 18?
Eh, da gaske ne.
To za ki iya faɗa kotu me yasa, menene dalilan ki da yasa kuka ki haɗuwa? Anya ba wani abin da kike ɓoye masa da ba kya so ya sani?
A'a. Na rasa yadda zan mai bayani ya fuskance ni ne.
Bayani? Wanne bayani kenan?
Ban san yadda zan faɗa mai ba, ni soyayyar da muka yi da shi a Facebook app a raha na ɗauke ta. Ban san za ta ga wutar da za ta cutar da shi a sassan jikinsa gaba ɗaya ba. Ban san duk abubuwan nan da suka faru za su faru ba, yallaɓai. Tabbas yana sona da gaske, amma san da ya shigo rayuwata na riga da na ba wani makullin zuciyata.
Malama Halima, zuciya ba abar wasa ba ce, kamar yadda balan-balan ka ajiye ta kusa da kusa ko kwalba za ta yi illa, to haka zuciya take. Kuskure ne babba kai amfani da feeling ɗin mutum wajen gwada masa jabin soyayya. Kuskure ne babba ka san mutum yana son ka, kai kuma ya zama yaudara ta shigo ka dinga nuna kamar kana son sa. Shari'a ta haramta wannan. Irin wannan kuskuren da kika yi, Malama Halima, yakan sa wasu su rasa rayuwarsu ko kuma su rasa hankulansu kamar yadda shi ta faru da shi.
Wallahi ba ni da niyyar cutar da shi, ni ma abin ne ya fi ƙarfina.
Da a ce kin sanar da shi tun farko halin da ake ciki, to da za ku iya fuskantar juna ku samu a kanku maslaha. Kuma ko da a ce ba kya son sa, to za ki yi masa bayani cikin ruwan sanyi yadda da kansa zai saduda.
Ke da wa kuka zo wajen nan?
Eh, da ni da wanda zan aura ne.
Me sunan shi?
Abubakar.
Malam Awal.
Ya mai shari'a.
Kotu na son ganin Abubakar a gabanta. Malam, kotu tana buƙatar ka gabatar da kanka.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Abubakar Yaya, ni ne wanda zai auri Halima.
Shin kuna da dangantaka ta jini da Halima ko dai aure ne ya haɗa ku?
Eh to, amma ba alaƙa ta jini ba. Yayana ne yake auren antinta. Yayarta nake nufi. So tana yawan zuwa gidan. Da na yi ma matar yayana magana, sai ta ce na je na yi ma babansu magana. Ba shi da matsala.
Amma kana ganin baka yi kuskure ba da baka samu Haliman kaji ta bakinta cewar tana da wanda take so ko aka san haka?
Na yi amfani da shawarar da matar yayana ta bani ne.
To bayan ka je gidan me ya faru?
Babansu ya ji daɗi, sannan ya tabbatar min da cewa na je na ci gaba da shirye-shirye ya bani Halima.
Da ka ji wannan ƙarar da aka shigar Halima, me ya zo zuciyarka?
Ban kalli abin da wata siffa ba. Kawai dai abin da na sani shine yawancin 'yan mata da suke social media suna irin wannan soyayyar ne ta je kana yi ka.
To za ka iya zuwa ka zauna.
Na gode ya mai girma mai shari'a.
Halima, duk da cewa kin ɗauka soyayyar raha kuke da ke da Malam Hassan, daga baya baki ji kina son sa ba?
Da ke ake, Halima.
A da na yi tunanin cewa idanuwana ne kaɗai suke iya tantance su. Amma bayan haɗuwata da shi, na tabbatar cewa haɗuwar ruhi shine so. Ni kaina lokuta da dama ina mamakin irin son da yake min. Amma wani lokaci ina gani kaman ko dun ba ma tare ne a zahiri. Amma daga baya da ya ce zai fara zuwa wajena, sai na gaskata al'amarin. Ya faɗi yana sona tun kafin ya fara ganin hotona. Kamar yadda yake faɗa min, ya fara sona ne a lokacin da ya fara jin sautin muryata. Ka yi haƙuri Abubakar, yanayi ne ya sa zan faɗa. Saboda ina so duniya ta daina kallona, ta daina jifana da abin da na fi tsana a rayuwata. Babban abin da na fi tsana a rayuwata shine yaudara. Yaudara kalma ce mai ɗaci a kunnena. Yaudara kalma ce mara daɗin saurara a kunni, sannan a harshe ɗaci ne da shi. Wallahi na tsana yaudara da masu yinta.
Ki ce kin tsani kanki kenan, mai yaudariya.
Ya mai girma mai shari'a, na kaɗu sosai, kamar yadda na ga wanda na sani a cikin wannan halin. Na shiga tashin hankali da ruɗani a lokacin da aka gaya min ya faɗa a wannan yanayin. Idan so bai zama magani wajen warkar da cuta ba, bai kamata a ce ya zama guba wajen sawa mai shi ba.
Halima, har yanzu baki ba da amsar tambayar da na miki ba. Shin kina son Malam Hassan a cikin zuciyarki da gaske ko kuwa a'a har ku rabu akan raha dai kika ɗauki soyayya da yake miki?
Tabbas na so shi, kuma na shiga matsananciyar damuwa lokacin da na tabbatar na rasa shi. Na yi kukan ɓoye, na yi na fili, na rasa inda zan saka kaina. Kuma na rasa wanda zan yi wa bayani domin ya fahimce ni. Ina kallon soyayya ta da shi kamar rayuwa ce da ruhina da suka haɗu a mafarki. Na san a cikin mutane ƙalilan ne za su fahimci me nake nufi. Amma da na nemi shawarar wasu, cewa aka yi na zare, wai mafi yawancin soyayyar Facebook ƙarya ce.
Masoya, a riƙe soyayya.
Duk da ina da labarin wasu har aure suka yi kuma haɗuwar Facebook ce.
To amma me yasa ba za ki aure shi ba, ke ka zaɓi ki aure Abubakar bayan kin ce kina son shi?
Eh, lokacin da ya shigo rayuwata na riga da na amince da zaɓin iyayena ne. Kasancewan a lokacin ba ni da wata zaɓi saboda na faɗa a koman wasu samari da yawa wanda na san ba aurata za su yi ba. Idan na gane abin da ya kawo su, sai in daina kula su saboda in tsiratar da mutuncina da mutuncin gidanmu.
Halima, in na fahimce ki, kin amince da zaɓin auren Abubakar ne domin ki wa iyayenki biyayya?
Eh, duk abin da iyayena suke so dole na so shi. Idan ma na bijire musu, na san ban kyauta wa iyayena ba, saboda a baya sun bani zaɓi in fitar da wanda nake so. A lokacin kuma duk samarin da suke zuwa wajena ba da niyyar aure na suke zuwa ba. Shi yasa da aka ce min shi zan aura, ba tare da ɓata lokaci ba kawai na amince. Idan da a ce lokacin da aka gabatar min da auren Abubakar ba na san shi, zuwa yanzu ya kamata a ce na koya wa kaina zama da Abubakar. Saboda akalla yanzu mun kai shekara 3.5 da Abubakar. Already daman shi ya ce mu ɗan tsaya ya kammala karatun shi sai a yi auren. Shi yasa ba a yi auren ba, da an yi auren tun da jimawa. Idan na ce zan saɓa mai saboda ba na son sa, kamar na saɓa wa umarnin iyayena ne. Kuma an ce bin iyaye bin Allah ne.
Me yasa baki wa iyayenki bayanin gaskiya ba? Ki ce akwai wanda kike so.
Eh, ban isa in tunkare su da maganan mutumin da muka haɗu da shi a yanar gizo ba. Ni ma a lokacin ban yarda cewa idan na ce mai ya fito neman aure na zai fito ba. Saboda na lura soyayyar social media ba a cika bata muhimmanci ba. Sannan iyaye na asalin 'yan gargajiya ne, ba za su fahimci me nake nufi ba. Za su ga kamar zan bijirewa auren Abubakar ne saboda zaɓin su ne ba nawa ba.
Malam, ka ji abin da Halima ta faɗa, me za ka ce?
Ya mai girma mai shari'a, babu abin da zan ce, ina son kotu ta yi mana adalci.
Me yasa za ka ce haka?
Sannan maganar da take yi tana son ɗan uwana, magana ce da take yi ba ta da maraba da labarin ƙanzon kurege. Na yarda ta so shi a baki, amma a zuciyarta ta raina masa hankali. Ginshiƙin soyayya na farko, ya mai girma mai shari'a, shine adalci. Shine sikelin kowace soyayya da kuma tausayawa, jin ƙai haɗe da kuma sadaukarwa. Ya mai girma mai shari'a, da a ce Halima ta so Hassan so na gaskiya, babu yanda za a yi ya je Katsina har su 18 kuma ta ƙi yarda su haɗu. Hakan tsantsar rashin imani ne da kuma raina ɗan adam.
Ban yi mamaki don baka yarda da ni ba, na san mutane da yawa ba za su yarda da ni ba. Amma wanda suke tare da ni sun san ciwon da na yi kafin komai ya daidaita. Har yanzu taban sansa da yake cikin zuciyata ba ta warke ba.
Malama Halima, yanzu idan kotu ta baki zaɓi kan ki zaɓi mijin da kike so ki aura tsakanin Hassan da Abubakar, wa kike so?
Wannan tambayan ta min girma, ya mai girma mai shari'a.
Ya kamata ki amsa wannan tambayar domin amsa ki iya da tasiri a wannan kotun.
Magana ta gaskiya, sanda aka gabatar min da Abubakar ba na son sa, ba na jin sa a cikin zuciyata. Amma bayan antina ta bani shawarar na kwantar da hankalina na bi umarnin iyayena, sai na saki jiki da shi, yadda yake bani kulawa da kuma kyautatawa, sai na ji na fara son sa.
Halima, in na fahimce ki, kina son Abubakar yanzu.
Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi.
Yallaɓai, don Allah ina neman wata alfarma guda ɗaya.
Wace alfarma kenan kike nema?
Ina so kotu ta bani dama in ga Hassan ko so ɗaya ne.
Me yasa kike so a baki dama ki gan shi?
Ina son na gan shi ne domin akwai saƙon da nake so na faɗa masa guda ɗaya da bakina.
Malam Awalu.
Ya mai shari'a.
A fito mana da Hassan.
An gama. Bismillah, shigo da Hassan.
Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya.
Gashi na an fito miki da shi, minti 2 kawai kotu ta baki ki gama abin da zaki.
Na gode.
Share hawaye. Soyayya, soyayya.
Na san wannan ƙyallen da zan baka ba zai taɓa goge hawayen da yake cikin zuciyarka ba. Amma dan Allah ina so ka fahimta, ban shigo rayuwarka domin in zame maka nakiyar da za ta tashi zuciyarka ba. Ka fahimce ni.
Masoya.
Kamar yadda ka yi zurfi a cikin sona, haka ni ma ne wannan zurfin. Don Allah ka yafe ni. Sai dai ina so in gaya maka na ɗauki ƙaddara, na runguma abin da rayuwata ta zo min da shi.
Ga soyayya ce, mun tantance.
Tunda iyayena suka gabatar min da zaɓinsu, nake ƙoƙarin janye ka a cikin rayuwata. Abin ka fahimce ni. Don kar a yi asarar mu gaba ɗaya. Kaji. Tun daga wannan lokacin nake ji kamar sirinji aka sa ana janye ruwan jikina. Don Allah ka fuskance ni, ba na yi haka ba ne domin na tarwata maka rayuwa. Please forgive me, ka fuskance ni. Wannan shine dalilin da yasa nake ta ƙirƙirar tazara a tsakaninmu. Na so ka ji haushi ka janye ni daga cikin rayuwarka, amma sai na ga gaba ɗaya ka kasa janye ni daga cikin rayuwarka. Ni na sani ba zan taɓa samun wanda ya so ni kamar kai ba. Labarin ka zai wazo a cikin ahalina, amma zan gaya musu yadda ka sadaukar da ranka a kaina.
Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya.
Ki zauna, Malama Halima.
Na gode.
Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
Alkali Hana.
My lord.
Yanzu dai kotu za ta yanke hukunci bisa ga hujjoji da ke gabanta sanadiyar tambayoyi da aka yi musu. To amma kafin a yanke wannan hujjojin nan, kafin a yanke wannan shari'an nan, ban sani ba ko kana da tambaya da kake ganin za ka iya musu.
My lord, ai ba wata tambaya, domin na gamsu da dukkan hujjojin da suka gabatar.
To shikenan, tunda dai baka da wata tambaya, ai kawai ina ganin sai mu shiga yanke shari'a kawai.
Objection, my lord.
Insha Allah. To kasancewar wacce ake kara ta amsa laifinta ba tare da ta baiwa kotu wahala ba, kotu za ta yanke hukunci bisa ga sassauci. Kotu ta ci tare su Halima naira miliyan 2.5 domin a yi amfani da su a nema wa Malam Hassan magani da kuma fansar tafiye-tafiyen da ya ta yi har zuwa Katsina.
Mun amince da wannan hukuncin. Sannan ko ni kaina da na ji wannan labarin na tausaya sosai, don ko ni na tabbatar da cewa lallai Hassan ya so Halima.
Masha Allah, muna godiya. A nan muka kawo ƙarshen wannan shari'ar, kotu kuma tana godiya a yadda duk ɓangarorin guda biyu suka amsa gayyatarta. Masha Allah.
Soyayya.